Yin hakan shi zai sa daga ni hakke mu tsirar da mutuncin addininmu da kuma martaba addininmu.
A'a, kada ka ja. Na fahimci matsalarka, ka yi abin da na ce maka.
Idan mafarki kike yi ma, to ki farka. Ba a taɓa yin sarki biyu a bishiya ɗaya ba.
Muslama da zaman lafiya su ne suka zo wa da duniya shi ta zauna har akan yi koyi. Musulunci gidan zaman lafiya da ƙaunar juna. Tambarin hakan yana fitowa da sautin ta cikin kamfanin Square Media at Abuja. Suke tallan wannan mai laƙabi Mutallab, Mutallab. Wannan kalar shiri mai suna Mutallab. Lallai ga masu kallo akwai alkhairi a cikinsa. Jaddadawa yake akan son zaman lafiyar musulunci da hoɓɓasa kan alƙiblar gaskiya. A fannin Hausa, shirin Mutallab shine fa shiri na farko da ya fara gabatar da jaruman ƙasar Amurka.
Ina fatan yanzu za ki yarda cewa Mutallab bai fi ni komi ba.
Ya ake yi ka iya Hausa yanzu?
Mutallab wani tsayayye da ra'ayinsa ya yi hukunci ya yanke auren wata ahlul kitabi mai suna Juliet.
Juliet, what does he have that I don't?
I love him. I want to be with him for the rest of my life.
Mutallab, Mutallab,
Ban guje ka ba na kuka, zuciya ta na bai Mutallab. Romeo, ka tallafa mini, in ba Mutallab ba za na kai ba. Soyayyar Romeo da Juliet, shi yana so ita ko Mutallab.
Romeo yana ta kuka dan ta ce ba za ta dawo ba.
Ta gudo ta bar shi, ta kama gangar jiki, ta yi jijiyoyi a jikin Mutallab. Shi kuwa wancan ya biyo ta har ƙasar da ta canza. Ya aminta ya yarda da shirin aurenta.
Baba, wannan ita ce Juliet Gibson.
Nine.
And this is also his proposed bride.
Sabutar ke ne yau ka tafi ka bar ni, na yin kwalla waye zai goge mini? Sabo yin sabo yau zuciya ta ja mini, min yi shakuwa so ya ka tallafa mini. Ruwan sama Allahu ya kawo, an yi yayyafi shuka tana tasawa.
Mutallab ban gaji gajiyayye a ƙarnin fitowa za a yi mamaki.
To gaskiya na yanke shawara. Ni na zaɓi Ubangiji na akan mahaifina.
Wayyo za ta samu wanda bai yi hanzarin neman shirin ba. Shirya shirin Mutallab Nasiru Sa'ad. Mutallab daga ɓangaren wajen aikin ba da umarni Aminu Saira shi ya wuce a gaba. Nemi shirin a kasuwa.
An kama yaya Mutallab, ina ƙoƙarin tayar da bam a cikin jirgi.
Ƙarya ne. Mutallab ɗina ba zai aikata ta'addanci.
Mutallab.
Allah ya yan duhu dan samun hasken ka. Raina yana mararin ya haskawa.
Yayan duhu dan samu hasken ka. Raina yana mararin aure ka.
Allah ya yan duhu dan samun hasken ka. Raina yana
Yes. Na'am. Na'am.
Ya na ci shesheka kuka?
Kuka kuma?
Me yasa me kike kuka?
Ba abin da ya same ni mama. Kuka kuma ana mai damuwa ne. Ni kuma babu abin da ke damuna a gidan duniyan nan.
To an yi dai daga nan ɗakin na ji wannan shesheka kuka. Ki tuna fa ni mahaifiyarki ce. Ba wanda ya fi cancanta ki gaya wa damuwarki sai ni. Idan kina da wata damuwa ki gaya min.
A'a mama, ba abin da ke damuna. Kuma ni ba zan iya tuna ma ran da na yi kuka ba a rayuwana.
To shikenan. Sai da safe.
To mama, Allah ya kai.
Ni Allah ya yi duhu da mu samu hasken ka, zuciyar masoyayen mu tana kuna.
Na haskaka miki haske ki ɗauka,
Ba zan yi saurin rabuwa da shi ba. Zan jarraba in gani ko Allah zai sa in zama sanadiyyar musuluntarsa. Hakan zai yi. Kamar bala nake gani. Mu je sai. Shi kenan, za mu haɗu a makaranta. Sai da safe. Ɗaya da Sando.
Yawwa Maryama. Maryama. Zuciyata ta daɗe da mannewa a jikin taki. Kuma ina ji kamar ba zan iya rayuwa ba idan kika rabu da ni.
Ga duhu da haske.
Ni ma ina jin abin da kake ji. Amma al'amari na da kai ba mai yiwuwa ba ne. Sai dai a ƙarƙashin sharaɗi guda ɗaya.
Wane irin sharaɗi?
Sai in za ka musulunta.
Allah ya yan duhu dan samun hasken ka.
Me yasa ke tunanin cewa addinin ki yafi nawa? Kuma har kike zaton cewa zan iya barin addini na in koma naki?
Faɗa min wani abu akan addininka, ni kuma zan gaya maka dalilin da addini na ya fi naka.
A bisa koyarwar addini na, na yi imani da cewa akwai Allah, kuma shi ya halicci duk duniya